Da muke yau muke murnar A wannan za mu karɓi saƙon ƙarshe da ana ta wani lokaci yayi, ana ta hararen mu lokaci yayi.
Saƙon ƙarshe. To.
Za mu karɓi saƙon ƙarshe na ƙarshe a wajen ka.
To, a saƙona na ƙarshe shine ina ba matasan Najeriya da ma dattawa da duk wani mai wa ƙasar fatan alkhairi da a ci gaba da sanya wannan ƙasa addu'a. Addu'a tana maganin kowace irin masifa. Sannan na biyu, addu'a tana buƙatar aiki tuƙuru. To dole ne mu tashi da yaranmu da mazanmu da matanmu da kowa da kowa, mu tsarkake zuciyoyinmu, mu sa cewa Najeriya ƙasarmu ce, ba mu da inda ta fita. Duk duniya ba inda muke alfahari da shi kamar Najeriya. Ba ƙasar da muke so tafi ko ina ci gaba a duniya kamar Najeriya. Hakan ba zai yiwu ba sai kowa ya tsarkake zuciyarsa, ba wai shugaban ƙasa kawai. Babu ta yadda za a ce shugaban ƙasa ne kawai mai gaskiya. To dole sai al'umma kowa ya tsarkake zuciyarsa. Ɗan sandan da zai tsaya akan hanya ya tsare ka ya zama mai gaskiya. Custom ɗin da zai tsare border da za a shigo ya zama mai gaskiya. Immigration ɗin da zai kula da shigowar baƙi ya zama mai gaskiya. Idan kowa ya zama mai gaskiya, ɗan kasuwa ya zama mai gaskiya, ɗalibi ya zama mai gaskiya ba sata amsa, malamin asibiti ya zama mai gaskiya. To idan kowa ya gyara halinsa, ina mai tabbatar maka cewa Najeriya za ta gyaru. Kuma al'ummar ƙasar su ne ki, su ne mukullin da za su gyara ƙasar. Idan kowa ya gyara ɗabi'unsa, ya yi aiki mai kyau, ɗan sanda a hanya ka miƙa mai cin hanci, "A ni ba zan karɓa ba, haramun ne." Da kuɗinka ka je ka ba ɗan sanda cin hanci, ce, "A ni ba zan karɓa." To in dai aka ɗauki wannan matakin, kowa ya gyara, ɗan kasuwa ba zai je ɓoye kaya a store ba ke sun tsada zai siya. Malamin makaranta ba zai ki shiga aji ba kuma wata ya zauna yana jiran albashi. Malamin asibiti ba zai zo ya buɗe private asibiti ba, ya zo yana wanda gwamnati ke biyan sa albashi rikon sa kai na kashi ba, saboda me? Zai tura ka asibitinsa ya je caje ka kuɗi da yawa. To idan kowa ya gyara ɗabi'unsa, aka tsaya aka yi aiki tukuru, insha Allah anniversary da zamu na shekara ta 2065 ko 2000 ko cikar shekara Najeriya 70, to za mu ta ne a condition mai kyau, a tsari mai kyau. Ƙasar ta gyaru, kowa yana iya ci ya ƙoshi, ilimi ya inganta, za ka kai matarka asibiti komai a charges free kamar yadda ake a ƙasashen da aka ci gaba.
To Allah kai mu nan lokaci.
Amu amu.
Allah ba mu nasara.
Amu amu.
Allah kuma ya kai mu wata shekarar da za mu ƙara wannan murna insha
To Allah ya nuna mana. Allah ya nuna mana.
A ƴan uwa da muka kawo ƙarshen wannan shiri namu, a sunana Abdul Fattah Abu Abdullahi Tsanyawa da muka tattauna tare da Abdulrashid Abdullahi Kano, a sakatare na yaɗa labarai na ƙungiyar Arewa Media, a wani tasha ta mai tarin albarka ta Arrashad TV, domin kawo muku shirye-shirye masu nishaɗantarwa da faɗakarwa har da tunatarwa. A ɗan uwa Malam Abdulrashid Abdullahi Kano, muna maka sallama ita addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala.